Wakilin ofishin jakadancin Saudiyya kan sha'anin tsaro, Brigadier General Muhammad Salim Al-Humaid, ya kai wa hafsan sojojin ƙasar Najeriya, Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai, ziyara a Abuja, inda suka tattauna kan muhimman yarjejeniyoyi a ɓangaren tsaro da suka shafi bayar da horo da taimakon juna kan bayar da makaman zamani da sarrafa su. Taron ya samu halartar manyan jami'an sojojin Najeriya daga ma'aikatar tsaron ƙasar. Wakilin ofishin jakadancin Saudiyya ya yaba da kyakkyawar tarbar da ya samu, kuma ya yi jinjina ga yadda Najeriya ke samun nasarori masu yawa a yaƙar Boko Haram da sauran 'yan ta'adda.
Ma'aikatar cikin gidan ƙasar Saudiya ta ƙaddamar da atisaye na bita karo na tara domin samar da tsaro a gabar teku da kuma kula da kan iyakokin ƙasa. Bitar da ke gudana a Jami'ar Muhammad bin Nayyif ta kimiyyar tsaro da ke Jidda ta samu halartar wakilan ƙasashe 17 da kuma ƙwararru na harkokin tsaro daga ƙasashen duniya da ƙungiyar 'yan sanda ta duniya wato Interpol. Darakta janar na dakarun iyakokin Saudiya, Admiral Awad Albalawi, a jawabinsa na maraba ya yi wa mahalarta fatan alheri a yayin zaman su a Saudiya da kuma dacewa a cikin karatunsu. Kamar yadda ya kuma tabbatar da cewa za a shirya wata bitar a watannin Afrilu da Yuni kan bincikar laifuka da kuma tattara bayanai. A Algeria, manyan jam'iyyun adawa sun shiga wani muhimmin taro don tattaunawa da samar da matsaya ɗaya game da sanarwar da shugaban ƙasar Abdulaziz Bouteflika ya bayar, ta cewa ya janye daga ƙudurinsa na sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar. Jama'ar Algeria sun fara zanga-zanga ne tun kusan makonni 4 da suka gabata, bayan da shugaba Bouteflika mai shekaru 82 da haihuwa ya sanar da ƙudurinsa na sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar karo na biyar, bayan ya shafe kimanin shekara 20 yana mulkin ƙasar. Wani gini mai hawa huɗu a unguwar Itafaji da ke Legas ya ruguje. Ginin na ɗauke da wata makaranta da shagunan kasuwanci. Ana fargabar cewa akwai mutum kusan 100 a cikin ginin. Kimanin ɗalibai 10 ne aka tabbatar da rasuwarsu, yayin da aka samu nasarar ceto guda 40. Har yanzu dai ana ta aikin ceto don zaƙulo waɗanda ba su halaka ba daga ƙarƙashin baraguzan ginin. Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta amince da karɓar rance da wata hukumar raya ƙasa za ta bayar na euro naira miliyan 64.7 domin aikin samar da ruwa a birnin Kano. Zaman da aka zartar da wannan ƙuduri ya samu halartar manyan jami'an gwamnati. Mutane miliyan 1.5 ne ake sa ran za su amfana da wannan gagarumin aiki. Kimanin 'yan ƙasar India 50,000 ne ke harkokin kasuwanci a fagage daban-daban a Najeriya. Jakadan ƙasar India a Najeriya, Abhay Thakur, shine ya bayyana haka a ranar Talata a wurin wani taro da kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya shirya a Abuja. Ambasadan ya ƙara da cewa India ta kasance babbar abokiyar hulɗar kasuwanci da Najeriya a tsakanin ƙasashen duniya baki ɗaya. Lura da musayar kasuwanci da ta kai kusan dala biliyan 12 tsakanin ƙasashen biyu. Mr. Thakur ya ce kimanin dala biliyan 10 kamfanonin India daban-daban suka zuba a Najeriya a matsayin hannayen jari.